Annabi Ibrahim alaihi salam. To ga addinin Ibrahim alaihi salam haji, me suka ce? A'a, ba haji, sai dai a je birnin Urushalima amma ba a je haji ne. Wanne ne Awal baitin wuda nan? To eh, an san haka ne, an san maka din ne, to amma ai na Larabawa ne. Ca Annabi Ibrahim ba shi ya tada ginin sa? Eh, haka ne, mun san da haka ne, amma yanzu Laraba sun sa gunki, sai sa ba mu. To yanzu an tsarkake ba gunki. To ai kuma dai yanzu za mu bi musulunci kenan. To mene suka yi yanzu? Yawa shi ma ka ba. To ka gani, wannan shine ma'ana. Saboda haka san a siyakin karatu ba a zo ana magana da wanda bai jaji ba, ba ake magana da shi. Ana magana da Yahudi ne wanda suke musanta wajibcin haji. Amma kamar da nace, sau da yawa sababin nuzulul aya yakan zama wani abu daban, hukunci kuma ya zauna ya aiki a wayan wurare. Kamar yin lillahi ala nas hijjul baiti man istata ilayhi sabila, duk da ta sauka ana magana da Yahudu ne, amma mu yanzu shine muke kafa hujja da shi akan wajibcin haji. Ko ba lura ba? Dan muka san dole wajibi ne ga duk wanda ya sami hali ya je haji, amma sau ɗaya a rayuwa. Ba duk lokacin da hali ya zo sai ya sake maimaitawa. Amma in yayi haji ko sau nawa ne babu laifi. An ce Imam Hassan ya taka da ƙafa ya yi haji sau 25. Yana cewa yana jin kunya ya gama da Allah ya tambaye shi sau nawa ka haji kai haji. Wanda da Allah ya hore masa yana ta zuwa, yana da kyau, amma dai wanda ya zama wajibi sau ɗaya a rayuwa hajjin musulunci. Na'am, tambaya, idan ka sami hali ka tafi haji, ka yi haji musulunci, na'am. To idan baka sami hali ba sai wani ya biya maka, ka sami hali, na'am. In ka sami hali sai ka koma. Ai ka sami halin ne, ko da ainihin iska za ta tafi da kai ka faɗi kawai ka shi ma maka ne kawai sai kai shi kawai ka sami halin kenan, ba wa lura ba. Saboda haka idan ainihin aka biya maka ka sami hali, an fahimta ai. Ba a ce wai dole sai ka yi hakilo ka tattara kuɗin ka ka biya ba. In dai har ka sami halin aka kai ka to in kai haji musulunci. Amma kamar da nake fa, haji fa akwai shi da ayyuka na zuciya, akwai na baki, akwai na gaba. To lazim ka san nan, kar ka je kawai ka je balaguro ka dawo, ka je ka yi aikin haji kamar yadda yake aiki ne na ibada, kamar yadda aka san sauran ayyukan ibadodi kamar sallah, ba aka kawai akan shige ta ko ba alwala, kuma ko ba a dubi alƙibla ba, kuma ko ba a sutura al'aura ba, kuma ko lokaci bai ba. Idan mutum ya ga ana sallah sai ya ce to bari ma ka gani yayi yanzu, bare ya magarba duk da rana ba ta faɗa ba, kuma bari ya dubi kudu, sannan kuma bari ma dai ko bai sa riga ba ma kai ko ba alwala ma. To kaga ko dai yayi ko raka'a nawa dai ba sallah ba, ko kuma bari ya dan ƙara tunda an ce ma raka'a huɗu ake, raka'a uku ake magarba, bari ya cike, bari ya cika saladansa ya kyautata ta ta zama huɗu, to yana da lada ko da akan lokaci. To shi haka haka al'amuran ki. To haka ma haji shi ma yana da ka'idodi, in baka yi bisa wannan ka'idodin ba haji kai ba. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. Kaga wannan ya nuna maka in ka lura kafin maganan haji ɗin nan da wasu ake magana yawa da bani Isra'ila. Qul fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Sannan aka ce gashi gashi nan, sannan inna awwala baitin wudi'a lin-nas, sai aka ba kuma ce qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Kace ya ku Ahlul kitabi, me yasa kuke kafircewa da ayoyin Allah? Wato wannan abu bayanin da ake muku san ka san kamar sun fahimci lalle fa wannan fa manzon nan fa lalle Allah ya aiko shi, Allah da ya aiko Musa sai ya aiko shi, kuma addinin da yake faɗi shine daidai, kuma hanyar da za a bi a tsira kenan. To amma kuma to ya kenan shi to ai Yahudanci sai ya mutu kenan, wai su sai an kai addinin Yahudu ya rayu. To Allah ya kashe addinin, ya kawo ƙarshe, ya expire. Yanzu in magani ya expire ka je ka sha, ƙarshen sa ka sami ciwo. Wato shi wannan addini ya riga ya gama aiki, an aiko sabon annabi, saboda haka shi wannan ya zama na da. Ko da ma kana da sahihan at-taura, yanzu ba ita zaka bi ba, alqur'ani zaka bi. To yanzu kuna jin wannan manzon yana muku bayani, kuma kun san lalle Allah ya aiko, kuma kun san lalle addinin su shine addini, me yasa kuke kafircewa? Wala shahidun ala ma ta'malun. Allah kuma shaida ne fa abin da kuke aikata, ma'ana zai muku sakamako gobe kiyama, za ku zo ku tsaya gaban Allah aka ba kama muku hujja akan cewa kun ga annabi, kun san kuma shi lalle manzo ne daga wajen Allah, Kun ji Alƙur'ani, kun san zancen Allah ne, kuma kun ji gaskiya an ga muku, amma kun ki ku bi. Saboda haka yanzu kun gamu da Allah ba hujja. Ba ku wutan kun shiga ba fita, an gama. Qul ya ahlal kitabi lima tusudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwajan wa antum shuhada. Kace ya ku Ahlul kitabi mamu, me yasa kuke karkatarwa ga tafarkin Allah ga wanda ya imani da shi? Wato sai sun ga mutum ya imani sai su karkatar da shi, su sa masa shubha cewa kai wato kada ya bi, wato su dai ba su bi ba, sun gane gaskiya ne ba su, amma kuma suna ƙoƙari su ga cewa ba a bi wannan manzon ba. Saboda haka suna ta ƙoƙari tabguna ha'i waje, kuna neman ku karkatar da addini, wato ko fitini musulmi, ku sa su su fantsare. Wa antum shahada, kuma kun san abin da kuke, kun sani sarai, kun san wannan tafarkin Allah ne, kuma kuna ƙoƙarin kada a wannan kuma shine ma dai manufan Yahudu da ma ahlul kitab gaba ɗayan su, cewa manufan su yanzu shine tun da yake ba su da addini, to mai addini kada yi. Za ka ga duk an tada ma musulmi ko da ko ina a duniyan nan, wai sai ya daina addinin. Yanzu kana jin labaru ko ina jin labaru, an jin daga nan a ce wannan ya yi tsatsauran ra'ayin addini, sai wannan a ce wai shi ma wai yanzu an yi wani zaɓe a Turkiya, wai ana jin tsoron wai shi wanda ya ci zaɓen yana da ra'ayin addini, yana neman ya kawo masa addini. Kuma shi ma fa abin nan ba gurguze ne, shi ma duk irin su ne dai, amma kuma wai dai ana tsammani a cikin zuciyarsa akwai ɗan kishin addini ɗan kaɗan, kuma ba a son wannan, sai dai ka bar addinin gaba ɗaya kawai. To sukan so mutum in ko da shi musulmi ne, in dai har zai waɗansu abubuwa da zai zama ya bar addinin, to za su karɓe shi hannu biyu, in dai zai nuna ya bar addini. Ko da ke ni ba ga ba su cika karɓar mutum ma ba, ko da ya ce, sai in ya ce shi ba musulmi ne ba tsantsa, amma mutukan ya ce shi musulmi ne, ko ya yi wani abu ba dai wanda ke ya saba ma addini din, suna nan suna bin diddigin, to ya har yanzu bai zo ya yi declaring cewa addinin ba kyau, ya ce duk abubuwan da ake irin na zaɓin nan ba kyau a ba su, sai ran da yake Alƙur'ani mai akwai gyara, to ran nan yawa sai wannan ya yi dai, wannan dan zamani ne kansa ya waye. Ko yana sallah za su ce to ai wannan yayi rabu da shi ta ƙofa ƙofa tun da zai ya yi kalman da ta fidda shi a addini. Yawa, to su kullum ƙoƙarin da suke su fitini mutum ya bar addinin, ko ya shige ya yi wani itikadi wanda ya karkatar da shi ga barin addini. Ta buguna ha'i waje sai mun karkatar da ita, wato ainihin wanda ya imani, kuna ƙoƙarin ku ga cewa lalle kun karkatar da shi ya bar addini. Nan ya ce bi tahyiji sharri wal fitnati bayna musulmi, ta hanyar tada sharrori da fitinoni tsakanin musulmi, ai rikici, wannan ya kafirta wannan, ko wannan ya sari wayan wannan, alhali kuma kun sani, su ma sun san cewa wato ba su da wani fatan cewa shi musulmi zai daina musulunci ko ya shiga addinin. Sun san wannan, ba su fatan hakan, amma abin da suke so ya daina yin addini, ya ta ansa sunan musulmi ya daina yin addini, don su ma abin da suke kenan. Yanzu kamar nasara su ba su damu ba, ga kiristoci nan wajen biliyan 1.5 a duniya, amma jama'a ba addini. Wato abin da suke son musulmi su kasance kenan, suna zama jama'a ba addini. To in sun ga shi ma abin da ya dame su shine shi na musulmi ya bambanta da su, na cewa su ba su da littafi sam, shi ku musulmi yana da littafi. To ya za a yi da matukan da littafin nan jidali jidali ne, an yi a canza shi, ya ƙi canza. Cikin abubuwan da suka faɗi akwai Ka'aba da Alƙur'ani da sallar Juma'a. Wannan a wata majalisar Birtaniya ne, wani ɗan majalisa ana tattaunawa batun sun kama ƙasashen musulmi ya fara tausa musulmi ya fuskar, sai wani je da kwafin Alƙur'ani ma a hannunsa yake ɗaga, ɗan majalisa ne, ya ce ba za mu iya mallakan musulmi ba mu biyar da su matukan suna riƙe da wannan littafi.
Ce kuma ba za mu iya mallakar su mu sarrafa su yadda muke so ba, matukan mahajjata na zuwa Ka'aba suna ganin girman wannan ɗaki, kuma ba za mu iya mallakar su ba matukan suna sallan juma'a. Wannan abubuwa uku ya ambata. Za ka ce wani ɗan majalisa ma sai ka ga wannan kwafin Alƙur'ani da ke hannunsa ya nana da ƙasa ya taka. Sai ce masa mai kai, ya ce ya fara faɗa da Alƙur'ani. Ya ce wannan ai ba wannan ba shine ba, suna da kwafi da yawa kuma ba yadda za ka raba su da shi. Ba ko an yaga su za su sake buga wani. Abin da ya kamata a tabbatar suna karanta amma ba su aiki da shi. Shi ne. Amma ba za ka raba su da karanta, amma kada su yi aiki da shi. To kuma lalle za mu ga cewa lalle yanzu kam waɗannan abubuwa uku sun yadda suka faɗan nan, in ka lura abin da ya dame su kenan. Yanzu haji za ka gama akwai wasu suna ta jibganka in ka je Ka'aba, in za ka taɓa suna jibganka wai dutse ne kawai. Sai ka ce abin nan ba dutse ne a garin ku ka je wajen wannan dutse. Na'am, Ka'aba dutse ne, amma akwai duwatsu a ko ina, amma me yasa muka zo wannan? Kaga ya bambanta kenan ko? Ba kaman kowane dutse ne ba. Banda ka ba in dai dutse ne kawai ba ga duwatsu nan ba ko ina. Kamar yadda wani editan wata jarida a Jos ya taɓa faɗin cewa wai shi bai gama amfanin zuwa Makka ɗin nan. Ba dai ya ji an ce ana hawan wani dutse ne wai shi Arfa, wai ga duwatsu nan a Jos. Jiya me yasa ake ɓannan kuɗi ana zuwa waje? Wannan Abraha ya gina Qulais a yi da ya ji an ce ana zuwa haji a Ka'aba, shine nan ya katafaren gini da ba kafin wannan lokacin ba a san irin wannan ginin ba a duniya, domin tubulan zinare da zinare ya gina katafaren. Ba ana ce ma Ka'aba, Ka'aba ma'ana tsoron ruwa, shi kuma sai ce Kulai tsoron ruwa ma ƙololuwa ba ko kun ce tsoron nan can ƙoli ya ƙoli ƙuriya. To ya gina da zinariya, sannan ya ce duk yanzu a riƙa zuwa hajjin, ya ba da umarni sai mutane su zo su kalli wannan Kulai su yana kalkali, sai su wuce su je Maka, su kewaya ɗakin ginin dutse. To shine ya tunanin bari ya je ma ya rusa Ka'aba tun da abin haka da ya je sai Allah ya rusa shi, ya aika masa da tsairan ababiya. To wannan ya nuna Ka'aba abin nan ta bambanta da kowane irin ɗaki. Duk yadda ya maki ya kai ga batunsa ba zai taɓa cire ganin Ka'aba da haiba da musulmi suke da shi ba. Yanzu musulmin da ka sani yanzu za ka samu wani tsoho tukub tukub ko tsohuwa, ka samu wata tsohuwa tukub tukub in ba ta zo a haji ba ka ce to kaka mai kike so abu me burin ki a rayuwar ki in je Maka. Ita dai za ka ga kawai ta je haji, kuma komai tsufan za ka ga in dai za a ce za a je Maka za ta je ta yadda. Ce to ai ba za ki iya ba, kada ki je kin ki san ki mutu, sai ta ce in je ki mutu mana. Za ka ga burin kowane musulmi shine ya je wannan muhalli, kuma yana ganin su da girma, ba ka ga da ka iya. Saboda haka makiya sai ku cika da gaba ku fashe ba da kuka iya wannan. Tun da kaga wannan tun wancan lokacin Yahudu na ta aiki, tun lokacin a son ga Annabi suna da ƙoƙarin yadda za a karkatar da mutane a shuka musu wani abu su bar addini. Yanzu ba yanzu ana yi, unfortunately a cikin addinin ma za ga musulmi wannan masu dokan ka a Ka'aba suna cewa dutse ne ka tafi ba a taɓa shi, ai musulmi ne. Dakaru rana dokan ka wai kana shirka ne, kai mushriki ba ai ka tafi. In ka tsaya wani wace ba tsaya wuce dutse ne kawai haji. To kaga yana suna cika burin wa'annan mutane ne cewa a daina ganin Ka'aba da daraja. To sallan juma'a ko muna iya gani. Ranar juma'a in an taso masallaci ko in za ka ga ana ta karo, sai ma ƙirjin ku ya kusa haɗa sai ka yaka wannan yana. Ina za ka masallaci, kai ba masallaci. To sai ka dawo ka wannan yana wani nan duk za a masallaci ne. Tun ana masallaci lokacin nasu, lokacin da aka yi masallaci a Sabon Garin Zaria, aka yi ta surutu, aka yi ta surutu akan masallacin da mutane sun ce za a yi wani masallaci a gari ɗaya. Ana na aka ci gaba, an yi biyu, aka yi uku, huɗu, aka yi 10, aka yi 20, yanzu ma ba a san ya kan. Yanzu kowane shago sai mutum ya buɗe ce kawai juma'a. Wani sai ya tsallake titi ya sami tamfol, har tamfol ma an yi. Wani ga masallaci nan wasu ka ballo daga masallacin su lalle su kuna cika burin Yahudu ne.
Duk Yahuda abin da suka so kenan tun asali, a wargaza addini, a aukar da fitinu tsakanin musulmi, a wargaza addini. Yanzu kam lalle musulmi na cika ma Yahuda burin. Kamar ne yake ce wa a nan wurin, lima tasudduna an sabilillahi man amana bi tabghuna iwaja, ya ce bi ta'yidi sharri wal fitnati bayna al muslimin, aukar da fitinu da sharrori tsakanin musulmi. Wa antum shahada, kuna sani kuma kun san abin da kuke ba daidai ne, kun san cewa wannan gaskiya ce zahiran wa baɗina, amma kuna ƙoƙari ku karkatar da mutane su daina yi. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ko to kaga yanzu an wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun, nan dai magana da su ahlul kitabi kenan. To Allah fa ba marabkani ne dangane da da kuke aikata ba, kaman wallahu shahidun ala ma ta'malun, wallahu shahidun ala ma ta'malun, Allah yana ganin fa'ilin da kuke. Ma'ana kaga wannan fa narko ke. In aka ce Allah fa yana gani, me yake nufi? Za ku gamu da Allah gobe kiyama. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun, Allah fa ba ya rabkana ba ne, wato ba bai san abin da kuke yi ba ne, ma'ana fa ya fa sani. Saboda haka za ku zo gare shi gobe kiyama zai muku sakamako. To yanzu in muna iya cewa wannan ana magana da zamanin, ana magana da Bani Isra'ila ne wanda suke Madina sau lokacin saukan wannan aya. Yanzu abin takaici sun sami musulmi suna musu aikin a cikin musulmi. To sai mu ci sai mu musu wa'azi da wannan, mu ce musu wa mallahu bi ghafirin amma ta'malu wallahu shahidun ala ma ta'malu. Masu neman aukar da fitina tsakanin musulmi da musulmi da sharrori iri-iri, to Allah yana sanin abin da kuke aikata. Ba kuna iya kullalliya, ballan tana ma wannan labarin mukan ji kullalliyan ma, mukan ji an kulla, mukan ji an yi taro, kamar kafin a yi waƙen Sokoto muna da labarin an yi taro a Abuja. Har mai gidan sai ce shi baya son a yi tun yanzu, aka ce a aikar a jira a yi kawai. Sannan suka aiki jami'an tsaro suka yi kisan kai, sai suka dora kan wasu suka ce su suka yi, alhali su suka yi. To da lokacin da ake kukkullawa, da lokacin da ake cewa za a kashe a tada fitina, da lokacin da ake zuwa ake tada fitinoni, da yadda ake kulle-kulle da shi ake nufin ake tsatsarawa. In wanda ake musu sharorin ba su sani ba, tambaya, Allah ma bai sani ba? To kaga mun tun da Allah ya sani ko kaga sakamako na zuwa. Na san in ana ga musu lahira san ba su jin tsoron lahira sab. Saboda haka addu'an da muke musu shine kada Allah ya biya musu bukatunsu na duniya. Duk wanda ya kashe dan mai shiya, Allah tona asirinsa, kuma kada Allah ya biya musu bukatunsa na duniya. A san lahira, an kace lahira zai ga yana dariya, ake ya ɗauka wutan ma zai shiga ne ya riƙa gaisawa da mutane. Eh mana, ake bai ɗauka wutan da wani. Ka san shi babban mutum ne. Ya ɗauka ma an taso ran lahiran da giniya zai za a zo da shi a sarari. Shi ne shi babban mutum ne. To tunda bai san lahira ba, ba za mu ba shi tsaro da lahira ba, da duniya. Tunda ya san Allah yana biyan buƙata yana kuma kin biya, ko? To muna fata Allah ya saukar mishi da masifa a duniya, ya zama bukatarsa ta duniya ba ta biya ba. Bukatar burinsa na duniya kada Allah ya cika masa. Mukamin da yake so ya samu kada Allah ya bashi, in Allah ya bashi, Allah ya fitar da shi da mukamin kaskantacce. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yuruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku wayanda kuka imani, to kaga wannan bayan ana magana da su ahlul kitabi da irin abin da sun san gaskiya suna ƙoƙarin kara abi ta kowane hali, suna shi kulle kulle. To sai aka ce to ku kuma mu'minai, ya ku wanda kuka imani, in fa kuka bi wasu daga cikin waɗanda aka ba littafi kafin ku, Yahudu da Nasara, za fa su sa ku, za su riddar da ku daga bayan imanin ku koma kafirai. Za su komar da ku, ma'anar ridda komawa, za su komar da ku bayan imanin ku kafirai. Yawa, saboda haka da'a ga kafirai yana iya kawa ga ridda. Za ka yi ridda baka sani ba. Saboda haka ka kiyaye da'a ga kafiri. Ballan na su kafiran yanzu ma su ɓalo ɓalo ma ba su ma ɓoye ba. Suna faɗa da addini ne. Na dama suna sa diplomacy, ana sa ɗan diplomacy a riƙa ɗan zazzagayawa, amma yanzu ɓalo ɓalo suke fitowa su faɗi magana sosai, addini suke faɗa da shi, musulunci ake faɗa da shi, manzo Allah ake faɗa da shi, alqur'ani ake faɗa da shi, ɓalo ɓalo kuma ba wata ɓoyayya. Amma kuma sai kaga wasu ana ta biye da su, su za su kitsa muku yanzu in ana son a magana kaifin addini ayi kaza ne, in ana son ayi kaza ayi kaza ne, sai ayi da kai. To Kar ka sha mamaki, na san baka jin tsoron lahira, baka damu ba. Don an ce mu akwai wani shi yana ce mashi kansa shi Yahudu, shi Yahudu ne shi. Shi fa ana ganin shi musulmi ne, yakan je masallaci amma ce shi Yahudu. Kila bai damu da lahira ba, don ka ba shi tsoro da lahira san ba zai damu ba. Shi wannan ya ce shi Yahudu ne, amma da yawan mutane suna ganin su musulmi ne, musamman wanda ake ce musu malamai, wasu ma malamai ne. To su suna ganin su malaman musulunci ne, ba mamaki ana ce maka gafata malam, gobe gobe kiyama ce ina Yahudawa, mala'iku ce ina Yahudawa, sai ka baka tashi ba sai mala'ika ka tashi mana ka ƴan uwanka ce. Sai ce ai ba Yahudu ne, ina ce ina su kai wa aiki a duniya ai tashi kuma ƴan uwanka. To ba mamaki, saboda ka in dai za ka yi makafirai ɗaya za ka koma kafiri, ko ka sani ko baka sani. In kun kuma munan ma ba a ce in tuqi'u allazina kafaru ba, in ba in tuqi'u allazina utul kitaba ba, in tuqi'u fariqan, in kuka bi wasu daga cikin waɗanda aka ba littafi za su mai ku kafirai bayan imani. Ya kake tsammani ko kai makafiri da'a ya zama ya taimake ka a musulunci? Akwai wani mai cewa cikin abin wanda yana cewa wai shi wai yana iya haɗa kai da Iblis ma, wai in zai zama zai kyautata ma al'ummansa, mutanensa, wai in dai abu zai ma mutanensa kyau zai iya haɗa kai da Iblis. Lokacin da ka haɗa kai Iblis, shi Iblis me yake so daga wajen ka? Yana so ya ɓatar da kai ne. Duk lokacin da ka je gare shi zai ɓatar da kai. Haka Yahudu, duk lokacin da Yahudu yana son ya ɓatar da kai ne. Haka Nasara yana son ya ɓatar da kai ne. Ba wani haɗin kan da za ku yi. Yana son ka ɓace ne, ka daina addini. Saboda haka in ka masa da'a za ka koma kafiri baka sani. Ka sani ko baka sani. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatu llahi wa fikum rasuluhu. Ya ko za ku kafirce alhali ana karanta muku ayoyin Allah, Alqur'ani na gashi ana saukar da shi a zamanin ku. Wa fikum rasuluhu, gashi kuma akwai manzon sa a cikin ku. Kaga wannan ana magana da mu'minan lokacin da ake saukar da Alqur'ani ke. Ko ba lura suna tare da annabi, ga kuma kamar a nan a Madina ga annabi da mu'minai, ga kuma Yahudawa, akwai unguwanninsu guda uku a bayan garin Madina. To suna nan suna ta kawo sharori, suna ta kawo sharori ta yadda dai za su hana addinin nan gudanuwa. Su kullo da wannan, su kullo da wannan, su to ta yi in sun kullo da wani abu wani ya dan saurare su ce Yahudawa nan ba abin da suke faɗi ba. Ko da yake dai su abin nan, amma dai wannan abin da suka sun suna faɗin cewa bai kamata a zama akwai bambanci tsakanin mazauna gari ga ɗaya ba, ko wani abu mai kama da haka nan. To in ka ɗan saurare su, to za su kawar da kai ne daga addini. To ya ko za a ce ku kafirta alhali gashi ana karanta muku Alqur'ani? Na yana cewa bayan Allah subhanahu wataala ya yi ma ahlul kitabi narko akan taurin kai da suke gabarin bin gaskiya, to sai kuma ya yi ma musulmi gargaɗi su daina sauraron su da karkata ya zuwa gare su da amince musu, domin su ba su da wata manufa in ban da su ɓatar da mumine, su sa su bar tabarkin gaskiya ya zuwa sharri. Ila sharri din, in ma za a ce mishi din. To ya ko za a ce ku kuna tare da annabi kuma ana kuna karanta muku Alqur'ani ya zama kun yi ridda? Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wanda duk ya katangu ta wajen Allah, wato ya riko da addinin sa kankan kenan, shine ya ita sama billahi kenan. Isma kamar katanga ne, wato kamar ya nemi mafaka wajen Allah kenan. To wanda duk ya nemi mafaka wajen Allah faqad hudiya ila siratin mustaqim, to shine aka shirya da shi ya za ta farki mai daidai. Wanda duk ya kama hanyar Allah, ma'ana ya kama addinin sa kenan, to shine yake kan shirya. Mafita gare ka ba shine ka bi abin da ranka ke so ba, ko abin da ka ga ya yi zama ka ya biya muradanka na duniya ba, ya maka daidai ga maslahar rayuwarka ba. A'a, me gaskiya? Ita gaskiya ba lallai ta zama ta yi maslaha, na'am, ba ta samuwa ba tare da an sami wani ɗan sadaukar da kai ba. Saboda haka idan kana jin tsoron wahala, in kana jin tsoron wahala, kamar za a sa muku takunkumi, kamar yana tafi a cikin wannan sura ɗin nan gaba za mu karanta, Inda wasu ba'adin mu'mini suka riƙa nuna goyon baya na ɓoye ga Yahudawa saboda suna jin tsoron in yunwa ta zo kada zama Yahudu suna da abinci, annabi kuma baya da abinci. Ko ba lura ba, ba san ko za a ce musu mu'minai ba, wasu ana ce masu munafikai ne. Suna su sun rabu kashi biyu ne, suna son annabi, suna cikin addinin su, amma kuma suna jin tsoron talauci, kada yunwa ta zo, ya kula na sha'an tusiba na da'ir. Yunwa ta zo, annabi baya da abinci, Yahudawa na da abinci, saboda haka bari su dan baina baina, su dan riƙa ƙolin a wajen Yahudawan, ana dan felen felen da baki, kuma a zo nan a yi sallah. Saboda haka lokacin da ba abinci sai a zo a yi magarba da isha tare da annabi, a bar muminai zuwa ahalus sufa suna hamma, mutum ya zaga bayan gari ya ce ƙoshi. So sai ya mun ji an ce ai mutumin naka ko gidansa yau ba a dafa abinci ba, ce da Allah ka daina wannan magana. Wato kenan dan bayyana bayyana saboda maslahan duniya. To idan maslahan duniya ya zama shine ma'auninka na bin gaskiya, to za ka ɓace. Idan ka ga gaskiya amma in aka dafa ta da ɗan wahala. Na wani malami a Sokoto aka ce yan brothers na kaɗai ka faɗan gaskiya, ya ce kuma ma abu biyu na ya hana mu, tsoro da kwaɗai. Ya ce amma yanzu tsoro kan daɗa ya kau tun da mun yi ƙarfi, amma dai kaga kwaɗan gashi a shi a tsaye ya rage. Kwaɗan gana shi ne, to kwaɗan ga ainihin in ya ɓadda kai ta ɓace kenan. Wato kenan suna ganin faɗan gaskiya na da wahala saboda ainihin ba za ka ɗan sami ɗan abubuwa ba. Saboda haka ka santa amma ka faɗe ta ka rasa ɗan abubuwa, ka in ka ɗan kauce mata ɗan wannan abin a samu a ɗan ba. To kullum kar ka lura da maslahar rayuwanka, in ba in duniyan ka ta yi kyau ne addini ya kyau ne gaskiya bita in ma da wahala, masha Allah, jarabawa ce za ta zo ta wuce. Inda wahala za mu da ballin ta kuma akwai wahala, tunda annabawa ma suka sha wahala. Ko an ce maka annabawa duk lafiya launi, duk sun sha wahala. To saboda haka idan abin da ya kamata ya zama ainihin ma'auninka na cewa mai zaka bi shine meye gaskiya, ba wani hanya in na bi ba zan sha wahala ba. Idan ko in ne kaza zan cuya, ba zan yi ba. Ce to wannan dai in aka faɗi wannan, eh gashi dai gaskiya ne, amma aka yi za a kore ni a wajen aiki, ko za a tauye hana mani promotion, ko kuma za a kama ni, ko za a waharshe ni, ko za a kore ni, ko za a ɗaure ni, ko za ma a kashe ni. Saboda haka bari in ɗan saurara. To wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, ila al-islam wal qur'an alladhi yahdi ila allati hiya aqwa. Ya ayyuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah iya yadda ya kamata a ji tsoron. Kar ku mutu sai kuna musulmi, har ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Wato ku dake kyan takawa, abin da ake yin cewa da takawa, mun sha faɗin kullum cewa ma'anan takawa shine mutum ya abin da Allah ya ce ya bar abin da Allah ya ce bar. Misaltuwa da umarnin Allah da hannuwa da hannun Allah shine takawa. In ka bar abu wanda Allah ya hana saboda kana sanin Allah yana ganin ka, to takawa ke. In ka yi abu wanda Allah ya ce ka yi saboda kana nan zaka gamu da shi, to takawa ke. Ko ba lura ba. To haƙa tuƙatihi ɗinnan yan yadda ya kamata a ji tsoron. Akwai wasu mutane masu cewa wai wannan ayan wai an shafe ta da fattaqullaha masata'atu. Wannan ba hikima a ciki. Fattaqullaha masata'atun ba sai karo da fattaqullaha haqqa tuqatihi ba, karo suka yi ballanta na ɗaya ya shafe ɗaya. Wato idan aka da kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, duk ba su karo. Dama can
Allah ba ya kallafa ma rai abin da ba ta yi. In Allah ya ce ita kullu haka tuqati, yana nufin ka abin nan ka zama mala'ika ne? Sai yana nufin ka zama mala'ika ba ne. Iya yadda zaka iya ce ake so ka yi. Ba yadda za a kallafa maka abin da ba za ka iya ba. Duk lokacin da tun da aka ce haka tuqati, yana nufin ashe za ka iya ne. Domin ba Allah ba zai ce maka abin da ba zai yi ba. Wato haka tuqatihin wane ba zai zama haka tuqatihin wane ba. Haka tuqatihin annabi ba haka tuqatihin wali ba ne. Haka tuqatihin wali ba kuma irin namu na ayyuhan nasu ba ne. Kowa ne da irin nasa daidai gwargwado. Ko baka lura ba, saboda haka kai iyakan yadda zaka iya shine zaka yi. Zaka bar wannan saboda Allah ko ba zaka iya bari, zaka iya bari bari. Shine kai ta kawai da kake iya ke. Ko ba lura, amma zaka iya bari sai ka aikata mai kai. Kai ba kai ta kawan ba kenan, ko ba haka ba ne? Zaka iya yin aikata abu kamar ga wani ga haramun zaka iya bari ba tare da ka aikata ba, eh to bari. Ga makaruhi zaka iya bari ba ka aikata ba, eh bari. Ga mustahabi zaka iya yi, ko ba lura ba, ba za ka iya ba to shikenan, ba za ka iya ba za kamar ba ka da lafiya ba za ka iya tashi kai sallah ba, ko ba za ka iya karatun alƙur'ani. To ai kai ita haka tukadin kenan a naka a daidai naka gwargwada, ko ba lura ba. Saboda haka ba san ba karo suka yi ba, ballantana ɗaya ya shafe ɗaya. Kuma kaga yani in mutum ɗaya ne mutum ya ce an share wannan, sai ya kore ma ainihin hikiman ba mu'minai tsoro kan cewa ai takawa yadda ya kamata, iya yadda ya kamata ku yi takawa ga Allah, wato ma'ana daidai yadda kuke iyawa, iya yadda za ku iya, ku ka kware malejin abin da za ka iya ne. Idan akwai sarari tsakanin abin da kake iyawa da wanda kake yi, to kware sararin kai iyan yadda za ka iya, ko ba lura ba, kai iyan yadda za ka iya. To kar ku mutu sai kuna musulmi, wato ku cije, ku dake, ku tabbatar da cewa mutuwa ba ta zo muku ba sai kuna musulmi. Yaushe mutuwa za ta zo muku? Tambaya in tambayi ko mutum ya tambayi kansa, yaushe mutuwa za ta zo mini? Me ya amsa? Ko da wani lokaci, saboda ainihin ba notice ake baka a ce maka to rana kaza ne da ƙarfe kaza. Saboda haka kaga takawa ba za ka ce bari dai in dan na yi takawan nan da wata uku, saboda ba ka ranar da mutuwan za ta zo. Saboda haka duk lokacin da mutuwa za ta same ka, ta same ka rabi. Ko duk lokaci ka kasance kana misalta da abin da Allah ya ce ka yi, kana barin abin da ya hana, daidai gwargwadon iyawanka. Hatta makaruhi in za ka iya bari bari, ko ba lura ba, hatta mustahabbi in za ka iya yi, shine ma'ana. In kai haka nan mai kai kenan, haka ta kadi din kai a naka gwargwadon. In ya zama akwai sarari tsakanin abin da kake iyawa da wanda kake wato za ka iya kaza sai baka yi ba, ka zama mai takasiri. Wa minhum muqtasid wa minhum zalimun li nafsihi mubin. Sai ka zama imma zalimun li nafsika ko kuma muqtasid. To ka zama sabiqun bil khairat. Yawa, ka zama mai riga yawa aikin alkhairi. Aikin alkhairi duk lokacin da ka sami sarari ka aikata aikin alkhairi nan da suna da yawa. Ko da sarari ka samu na kai wa'azi, to kar ka ƙin wa'azi, sai kai sai za ka yi nasiha sai kai. Nan ba kallafa maka abin da baka iya ba, ba kallafa maka sai ka je ka yi mawa da wa'azi ba lazim. Amma lokacin da ka sami sarari sai baka yi amfani da sararin ba, dama ka sami dama sai ka ba amfani da daman ba, kana iya isar da sako. Wani ma sai ka ga sanadiyan wannan isar da saƙon ka samu hali, sai ka ga wani amma wani ya shirya, ko wani bai ke musulmi bai musulunci. In ka samu da ka sami sarari sai ka isa, ko kuma za ka iya bayarwa ka baya. Ga sauran wujuhul khairat ga sunan duk, ko ba lura ba. To shine kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi, ma'ana ku dake akan addini kenan. Nan ya ce qala Imam Sadiq alaihi salam fi tafsir hadhihi al-aya an yuta'a Allah wa la yu'ta wa yuzkara fala yunsa wa yushkara fala yukfar. Ai da'a ga Allah ba za a saba masa ba, a ambace shi ba za a manta da shi ba, a gode masa ba za a yi masa butulci ba.
Shine ma. To wannan gagarau ne? Ba gagarau ne ba. In akwai wani mahallin da zaka yi da'a ga Allah sai ka yi, akwai mahallin da zaka yi saba ma Allah sai ka fasa. Ko ba lura ba, kuma a lokacin mahallin zikiri zaka yi zikiri. Haka nan da shi ne abinda zaka iya ne shi aka samu da ita kullaha masata'atum da ita kullaha haqqa tuqatihi ba karo suka yi duk suna tafiya tare. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarraba. Wato ku mu'mine duk gaba ɗayan ku ku haɗe ka tafi kam ɗin ku ku riko da igiyan Allah kada ku rarraba. Nan mai wannan fasaran yana cewa la'adari mai wahi magana ce ta hikima don kai ka gane ma. La'adari hal tashmilu hadhihi al-aya al-muslimina bil ismi wal hay'a aw ta'tasu bil awwali. Kun san abin da yake nufi anan? Wannan tambaya ce mai ma'ana mai hikima. Yace shi mai fassara nan yake mai wannan tafsirin yake cewa ni ban sani ba wannan ayan an keɓance ta da musulmin farko ne kawai, su ne kawai aka yi musu umarni da su haɗa kai ko har da na yanzu. Ka san abin da yake nufi na yanzu sun haɗa kai ne? Kai ka ce a da can Allah ya saukar da alƙur'ani nan duk musulmin farko su haɗa kai. Alƙur'ani na musulmin yanzu kuwa an ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'tasimu bi hablillahi wa tafarraqu. Kamar alƙur'anin nasu haka yake, ba abin da suke yi kenan, ko ba haka bane? Wato shine ke ce ban sani ba ko wannan ayan an yi ma na farko ne ko har da na yanzu. Domin na yanzu kam kai ka ce alƙur'anin su cewa yayi kada ku kuskura ku haɗa kai, duk a rarraba ai ta ƙungiyoyi a ɓaɓɓalle, wannan ce wannan ɗan kaza da ɗan kaza, duk mamunan Najeriya ba, ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza, ƴaƴan ma ga sunan birjik. To kamar kai ka ce alƙur'anin namu na yanzu haka yake mana, alhali alƙur'anin farko da na yanzu duk abin da yake menene? Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan an gaya mana farko ne, shi kuma aka gaya mana yanzu. Kaga ma'ana ya na yanzu ba su aikata abin da aka ce musu su kenan. Amma in mutane kaga suna zuba surutu, kaman mutum yana lecture ko yana rubuta wata 'yar muƙala, ya dinga kawo ayoyi na kan haɗin kai kaji su felan felan, amma aikace na gama za ka je ce ɗan wane ne wani ya ɗan ka ce kar ku saurare shi, suna ƙarfi yanzu sai mun ga bayan sun fara yaɗuwa, in an dawo sai a yi business. To a aikace ne za a yi, ba da fatan baki ba. Ku yi riko da igiyan Allah. Waɗansu kuma sai yanzu abin takaici shine wasu sai su yi ƙoƙarin ma su fassara aya ɗin nan ba da abin da Allah ya nufa ba. Wato sai su fassara shi da aka san abin da Allah yake nufi. Allah me yake nufi da wannan wata sama da Abdullahi jami'a wala ta ya kuma ce wala tafarraqu. Ai in yace wa atasimu bi hablillahi jami'an yi shiru, me za mu fahimta? Duk mu riƙe igiyan Allah, wato addinin Allah. To sai kuma ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Kaga kuma ya nuna cewa ainihin ya fi daɗa fito da ma'anan itisami bi hablillahi din, ma'anansa haɗu ke. To wasu abin mamaki sai su ce ainihin hablillahi ɗin nan shine kaza, kuma wasu ba su riƙe ba, saboda haka dole a sami farraka. Kaga su abin da suke cewa ya saba muradin da Allah yake nufi. Ya Allah yana son haɗa kai, su ko suna ce a rarraba, kuma suna cewa wai haka Allah yake. To me zai sa Allah ta'ala ce wala tafarraqu in yana nufin wata farraqu ne? Ko inda in yana nufin a rarraba ne sai ce wala tafarraqu. Wannan ya nuna kenan da ga masu hikima malamai na da wayan masu hikima da kalilan ɗinsu na yanzu sun yi ittifaki akan cewa farraka tsakanin musulmi abin nan haramun ne. Kuma a wannan hujjan sukan ce idan wani abu ya kunno kai akan ya nemi ya raba kawo kan musulmi to su haɗu shine wajibi domin rarraban su haramun. Daga cikin akwai waɗansu malaman da wasu suke
Kiransu shehunan musulunci kuma suna koyi da su. Amma abin mamaki sun kawo wannan. Kamar an tambayi wani malami babba wanda su wa'annan suna ce Shekul Islam ne. Shekul Islam, kaji sun ce Shekul Islam shine kawai Shekul Islam. Aka ce wani ne aka naɗa shi liman, amma kuma yana da ra'ayi ba irin namu ba. Ma bi shi sallah. Fatawa ne kaga ya ce eh wajibi ne a bi shi sallah. Saboda a je a balle a wani masallaci rarraba ne, kuma rarraba haramun. To lallai yan ƙungiya an nuna musu su malamin su ne, shehul islamin su.
Shehul Islam ko rubuta.
Haramun ne a raba masallaci. Ko da liman ɗin yana da wani ra'ayin da baka so, to haɗuwa a yi sallah ɗin kana aikata wajibi ne. Rabawan ka je kai naka masallacin kuma kana aikata haramun. Wannan ittifaqan wani farko duk sun yi rarrabuwa haramun. To yanzu ana ta rarrabuwan, ana ta rarrabuwan, ko da ke asasin rarrabuwan son rai ne kawai tsabar. Don su ma masu rarraban sai su ta ƙara rarrabuwa.
Na wani na'ibi da ya ɓalle ya yi sabon masallaci. Unguwa guda da liman da na'ibi da ladan da kuma 'yan kwamitin masallaci. Kai na'ibi kaga duk abin da aka kawo na masallaci, 'yan kujerun haji ɗin nan, sai liman ya sa kansa da matansa da 'ya'yansa da kawai. Kai na'ibi a baka kana shi kai. Suna al'amari liman abin da yake duk ya da mai kagon masallaci. To sai ya tsalle je nasa a huɗu ban farko ba kunya ba tsoro. A huɗu ba ya ce yanzu ka san mu zai zo kai tsaye. Ka san mu kai tsaye. Yanzu ba batun sai ya jira liman ya manna masa, shi ma ya zama liman. To su kuma hukumomin da suke cin gajiyar rarraba musulmi ɗin, to haka suka yi, in an rabu biyu sai su raba masa kasan nasu, su ba wannan rabi, su ba wannan rabi, haka suke. Shi yasa ake samu, saboda duk ɗan abin hasafin nan malam, kwaɗai ɗin nan na wannan malamin, kwaɗai na ɗaya rage, to wannan kwaɗan gashi ne ka jawo bala'i.
Kowa kuma Bahaushe ya ce kwaɗayi mabuɗin wahala. To riƙo da igiyan Allah shine riƙo da addinin Allah. A haɗu ma'ana duk a matsayin musulmi shine ake nufi. Kar mutum ya fassara wannan ayan da abin da zai rusa ayan, kamar ya ce wani abu ne ra'ayinsa shine Abdullahi din, saboda haka dole a sami faran. To kaga shi ya rusa ma abin ma'anan ayan. Abin da Allah ta'ala ke nufi shine duk ku haɗa a sunan ku musulmi ne, ku riƙe addini, kada ku rarraba, wannan ya ce nan, wannan ya ce wannan.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Ku tuna da ni'imar Allah gare ku yayin da kuka kasance da maƙiyan juna ne ku. Allah ya haɗa tsakanin zukatanku, ya tara zukatanku, ma'ana kuka zo kuna son juna, ya ɗamfara zukatanku, kuka zamba ai gari da ni'imar Allah ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hubratin minan nar fa anqadhakum minha. Kuma da can kun kasance a gefen ramin wuta, Allah ya tsamar da ku gab da za ku faɗa. Wato a da can a jahiliya, kafin wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam ya hijira ya zo garin ku ku shiga musulunci, da can kuna gaba da juna. Ana cewa wannan aya ta sauka a lokacin Aus da Khazraj. Dama ta ai Allah ta'ala cewa in tuti'u fariqan min alladhina kafaru yurdukum ba'da imanikum kafir. Ko ba lura ba, an ce wani bai Yahudi da ya wuce ya ga Ansar mutanen Madina ana fira har ana dariya gunin ban sha'awa,
amma ya sun zama abu ɗaya.
Ya ga Aus da Khazraj da can ana kwana da takobi tsirara ne, ana yaƙi dare ko rana, abinka da shaidani Yahudu da shaidan ban san bambanci tsakanin sai ya zo sai ɗan suna da yaƙin da aka yi da haka nan aka gaza aka kwaltsawa ne, a sai hankali ya tashi ba, sai aka tuna da yaƙi.
To har sai kuma wani yake cewa ainihin ai don kaza ne yasa kuka iya yin masara, ce kuma dai ragagen maza sai ce rago yanzu a sake fafatawa mu gani. Sai aka buga gangan yaki, sai aka fita ga bayan gari za a yi fada tsakanin Ausu da Hazraj. Aka ce labari ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga can za a je a yaki, yaƙin da ake a jahiliya yanzu an zama ɗaya, an manta ma da yaƙin. Sai manzo Allah ya same su, ya bi su ya same su, ya yi musu magana cikin abin fushi. Ce yanzu bayan da Allah ta'ala ya ni'i muku wannan ni'ima shine za ku koma ku wannan. Da yi magana da har dai kuma daga baya kuma aka yadda ta kubba kuma aka rungumi juna ana ta aka dawo. Muradin Yahudu bai biya ba. Kaga shi abin da ya so a koma a zama kafirai irin da a karkashe juna. Kamar yadda manzo Allah yake cewa kar ku zama baya, kar ku koma kafirai bayana, ya zama kuna saran wuyayen junanku. Wanda ya nuna mana nan da kaga musulmi suna saran wuyan juna, to an koma gidan jiya, an koma jahiliya wa iyazu billah. La tardu min ba'di kufara yadrubu ba'dakum riqaba ba'd. Kada bayana ku koma kafirai ya zama kuna tsaran wayan juna. To bukatan wannan bai hude dai shedani bai biya ba, bai iya haddasa wannan ba. Shine Allah ta'ala yake ce musu to ku riko da addinin Allah ne, kar ai riko da wani abu. Hablillah yana nufin addinin Allah ne, la gayo, kar ka bashi wata fassara na fara. Na'am, idan aka riƙe wasu abubuwa daban-daban ba hablillahi ba za a iya rarraba. A matsayin mu na musulmi abu ɗaya muke, amma idan muka sa son rai muna iya ganin kanmu a ƴaƴan wani da ƴaƴan wani, kamar wani sai wannan ƴaƴan Ausu ne da wannan ƴaƴan Hazraj. An ce asalin ko Ausu nan Ausu mutum ne, Hazraj ma mutum ne, wa da ƙani ne. Ƴaƴan mace guda ɗaya ne, uwarsu ɗaya, ƴaƴan ubansu daban-daban, ta auri wannan ta haifi Ausu, ta auri wannan ta haifi Hazraj. To da ƴaƴan Ausu da ƴaƴan Hazraj sai suka zama ƙabilu biyu wanda suke zaune a wannan birni na Madina kafin zuwa Annabi. Ana ce Madina mai birnin Yathrib. Albarkar musulunci suka haɗe suka zama ɗaya, suka karɓi baƙuncin muhajiri, aka ɗinke a ƙarƙashin imani, sunansu musulmi yanzu. An manta da cewa ba a ce ma wannan ba ƙuraishi ko wannan ba ause, wannan ba hazaraji. Na'am, akwai su a wannan iya ganin wannan ba ause ne wannan, amma bai zama ma'aunin da zaka riƙa hukunta mutum ba. Yanzu ma'aunin hukunci shine mene? Imani. Yawa, yanzu dan uwanka ne mumini, ko da kai da can au an ci ausu ne kai kuma hazaraji ne, amma dan uwanka ne mumini, kun haɗa a matsayin musulmi. Ko da muke cewa a bar kar a rarraba akan bambance bambance, ai ba mu nufin za a daina bambancin ba ne. Za mu kawar da bambancin kabila ne, ai akwai, ko harsuna dole akwai, yana nan, ko launin fata yana nan, amma baki ne zai zama abin da zai bi ma'aunin zabarka hukumta junanmu da shi. Sai muga ce junan mu duk mun haɗu a sunan mu musulmi ne, amma an haɗu da kai ina ne garin ku, garin kaza, kai kuma kabilar mu kaza, wannan ba shi ne za mu mai haɗa mu ba, mu damu ba kuma. Amma za a ce har ma ai ba a ce wannan ɗan gari kaza ko wannan ɗan kabila kaza, ko ba lura ba. Amma a da can shine ma'aunin ƙarya da gaskiya, a kan shi ake yin rigima. To yanzu idan kuka kuna musulmi kuka fara ganin kanku akan yan kaza da yan kaza yan kaza, to kun koma irin wannan, kun koma irin wannan. Ku kalli kanku a matsayin ku musulmi ma. Idan kuma kuka ga da bambanci tsakanin ku, sai ke wannan na lazim akwai bambancin ra'ayi da fahimta, kowa da irin tasa. Kai ka faɗi naka, wani faɗi nasa, shi kenan. Kai naka ya nasa, ya wuce haka nan. In ya gamsu da naka ya zo, in kai ma ka gamsu da nasa ka karɓa, ya wuce haka nan ne. Amma in an je can dai abu ɗaya kuke ƙoƙari ku fassara, in ma saɓanin da aka samu an same shi akan ƙoƙarin fassara saƙo ɗaya ne, amma an yarda cewa saƙon guda ɗaya ne. An yarda cewa Allah ta'ala ya shi ya aiko manzo da saƙon nan, shi kenan nan kowane kuma ka taɓa abin da zai ga maka ke, kuma shi ne ya karɓa sunansa musulunci. To shi ne ake tunatar da su, to ai da can miƙe juna kuke, Allah ya haɗa zukatan ku zama abu ɗaya, yanzu kuma kuna son juna, kuka zama da da'iman Allah, kuka zama ƴan uwan juna, kuma da kuna gab da faɗawa a ramin wuta, wato kuna gab da halaka, da kun mutu ba a musulunci ba, da mene za ku faɗa, kun halaka. Sai Allah ta'ala ya tsamar da ku, sa ku a cikin musulunci.
Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Haka nan Allah ke bayyana muku ayoyinsa ko za ku shirya. Idan kun shirya ku gane cewa yanzu da akan tafarki ne za a bi a shi hanya wadda Allah ta'ala ya shimfiɗa ita za a bi a shirya a tabbata a kai. In ba don ana gaya muku ayoyi irin wannan ba da yanzu nan sai ku ɗauka ma'auni za ku shine kabila ko sa rai ko wani abu mai kama da haka.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Kuma ya kasance a cikin ku akwai wasu umma. Mun san akan kira al'umma musulmi gaba ɗaya umma, amma kasancewan anan Allah ta'ala ya ce minkum umma, sai muka fahimci cewa umma a cikin umma ke, wa wasu jama'a kenan a cikin al'umma ɗin. Nan kuma ya ce litakun amrun yadullu ala al-wujub, umarni ne wanda ya nuna wajibi ne, lazim ne a samu wa'annan umma din ya dona ila kai. Minkum kuma ya zama littab'idi, isharatan ila anna hadha al-amra min furud al-kifayat. Tunda an ce minkum daga cikin ku ya nuna cewa wannan faralin kifaya ne, ba kowane mutum ne zai shiga cikin wannan al'umma. Duk da wajibi ne a cikin mu a samu wasu suna umarni da mai kyau suna hana mummuna. To a ce tunda aka ce minkum ya nuna in wa'annan suka yi su suka ɗauke masa sauran ke masu imkaniyan su yi, ba wanda zai yi su yi. Kuma su wa'annan mutanen za su kira ne zuwa ga alkhairi, khair am lima yajibu fi'luhu wa ma yajuzu tarku. Alkhairi duk alkhairi ya haɗa abubuwa, duk abin da ya abin kirki, abin da ya zama wajibi a aikata shi, da abin da ya zama wajibi a bar shi, wa yajuzu tarku, abin da ya zama ja'iz a bar shi, duk yana cikin alkhairi ne. Kamar a ce yi kaza mai kyau wajibi ko yi kaza mustahabi. Wayan hauna anil munkar kuma suna hani ga wayan murunu bil ma'ruf, yuruna alkhairi ya hada duka, wayan murunu bil ma'ruf suna aiki umarni da kyakkyawa, wayan hauna anil munkar suna hana mummuna. Wa ulaika humul muflihun, wayannan sune masu samun babban rabo, wato wanda Allah ta'ala zai ba su taimako ya zama sun al'amarin da suke kira gare shi ya faru. Wato wannan ya nuna wajibcin a sami al'umma ko da su tsaya da amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar, domin su mutane yadda duk adatan yadda suke sai ana ta tuna mutum, ai ta tuna mutum ko da lokaci. Idan ba a tuna ma mutum sai ya nisa. Idan yana jin tunatarwa sai ka ga ya ɗan numfasa, wani abin da yake yi mara kyau ya bari, kuma ya himmatu ga yin kyakkyawa. Sai ya zama su waɗannan kalilan ne za su yi wannan aiki, amma za su tsaya aikin su kenan su yi ta sai masu wanda suke da imkaniyan su. Na amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ittifaqan cewa yana cikin wajibobin addini, yana ci ana sa shi ƙarƙashin rassan musulunci guda biyar: sallah, azumi, zakka, hajji da jihadi. Shine na biyar, jihadi. To ƙarƙashin jihadi akwai amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Har wala yau akwai wilaya ga ahlul wilaya da bara'a ga ahlul adawa. Duk suna cikin wajibobin addini. Waɗannan su ne rassan musulunci. Wato an raba musulunci ya zuwa tussa da rassa. Tussan su ne imani, rassan su ne ayyuka. Ko ba lura ba? Ainihin ba kamar yadda wasu ke cewa wai buniyar islam ala khamsin. Wannan wala Allah da suka ga cikin biyar din akwai jihadi, sai suka ce a shahadar Allah ila anna Muhammad rasulullah shine wannan. Alhali shi shahadar Allah ila wa anna Muhammad rasulullah shi imani ne, ko ba lura ba? Shi ya wuce reki akan shi aka dora addini, ko ba lura ba? Abinda aka dora addini akai buniyar islam ala hamsin, ko ba lura ba? To 50 ɗin nan wanda su ne da a'in, kuma islam ɗin gashi an ɗora shi kamar ga wayannan su ne kamar ginshiƙai guda biyar, sai aka zo kuma aka ɗora musulunci aka yi guda biyar. To 50 ɗin da aka ɗora ɗin nan su ne imani da Allah da adalcinsa da manzanci da limanci da makoma, su ne biyar.
Sai aka gina wasu, aka ɗora wasu biyar akai: sallah, azumi, zakka, haji, amru bil ma'ruf wa nahy, ko kuma al jihad, kai ce jihad kun a gani. To da suka ji jihadin ya ɗanyi, sai suka ce to a ɗauko duk wani ƙasa ɗin a jona, a ce duk biyar ne, 10 ne, 10 ne, waɗannan tussa, waɗannan rassa. Wato wani da ya ga ainihin tobali, sai ce a ɗauko a ce ɗaya daga cikin tobulan ma, tobulan a ce su ne gini ginshiki. Sai aka ce a finciko da wani ginshiki a shafa shi a jona su, a ce biyar ne, sai aka huta. To shi ne. To amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar yana nufin wajibi ne cikin wajibobin addini. Amma wannan ayan da take maganan minkum ɗin nan ta yi har wala yau ta ihtisasin waɗansu wanda zai zama su aikin su ke daga cikin al'umma. In al'umma aka sami masu tsayawa da shi, al'umma ta tafi. Idan aka rasa masu tsayawa da shi, to al'umma ta halaka. Akwai a hadisan manzo Allah don gaske dangane da al'amarin amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Daga ciki akwai batun inda manzo Allah ya kamanta misalin masu amru bil ma'ruf da nahy anil munkar da masu da sauran al'umma da tamkar mutanen da suke tafiya a jirgin ruwa mai ɗabaka biyu, ɗabakan sama da na ƙasa. Sai ya zama na sama su suke ganin ruwa, sai su ɗebo sai su ba na ƙasa. To sai su na ƙasa ɗin suka ce to ai mun fi su kusa da ruwa, duk da suna sama ne, amma ai ruwan a ƙasa yi. Saboda haka in muka huda jirgin nan ta ƙasa, ba sai mun ma mun ce su ba mu ruwa ba, ruwan mu sai bulbulo mu sha abin mu kawai. To ya ce to idan na saman nan suka ƙyale na ƙasan nan suka huda jirgin ta ƙasa, in ruwa ya shigo me zai faru? Na ƙasa za su halaka, na sama fa su ma za su halaka, duk za a halaka kai. Amma in suka hana su huda jirgin, to za su tsira na saman su tsira, na ƙasa ma su tsira. To misalin al'umma kamar gaba ɗaya da muke tafiya ɗin nan, to kamar haka nan ne masu ɗabaka biyu, masu amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar da sauran al'umma. Idan wasu ba su tsaya suna amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ba, masu aikata barna suka aikata, to duk za a halaka, duk za su jajibo abin da kowa, duk abin zai shafi kowa. In ko har suka kama hannunsu suka hana su da ƙarfi, suka nuna musu ba zai yi ba, to sai a tsira kare. Wannan ya nuna kenan ainihin amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar shine tsiran al'umma. To kuma kaga an zargi jama'an Bani Isra'ila, aka ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu da bisa ma kanu ya'malu. Sun kasance su ba sa hana munkari, su malaman su in an yi munkari sai su yi shiru. Kuma kaga kaman kisan ashabus saf yana nan tafi a Araf, wanda ainihin an hana su kamun kifi ran Asabar, sai wasu suka je suna kamun kifi, sai mutane suka kashi uku: da masu kamun kifi ranar Asabar alhali an hana, da masu wa'azi na masu cewa ku daina, Allah fa ya hana, da kuma yan zura ido suna cewa lima ta iduna qauman Allahu muhlikum wa mu'adhibuhum azaban shadida. Suna cewa kuna musu wa'azi ne, ai Allah zai halaka kuma, Allah zai halaka ku. To amma sai aka ba mu labarin da azaba ta zo, sai aka tsamar da wanda suke hana fasadi, wanda yake nufin su masu amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ko aka tsama da wanda suke aikata munkarin da wanda ba su hana ba, ba zo an halaka su. To kaga wato sukan faɗi kaman sukan ga kaman cewa kamar ba buƙata, tun da yake dai duk an riga an lalace, ko kuma su ɗauka to ai ba za ka ko ka ma yi ma ba yi da amfani. Har ma wani suka yi fazakir inna fa'at zikra, wannan mene amfanin wa'azi? To shi ayar da aka saukar domin a kafa mutum ya zikir, fazakir inna fa'at zikra, sai suka fasara shi kamar wannan wa'azi kuma wala sai a bashi wani fasara daban. Yanzu Allah ya saukar da aya ya ce ku yi wa'azi, in dai kun ga wa'azin in an yi za a bi, in ko ba za a bi kar ku yi. Haba ai ba ma'ana a ciki ko? Ai fazakir inna fa'at zikra abin da yake nufi shine ku yi wa'azi domin wa'azin zai yi amfani, abin da yake nufi.
Ba yana nufin kai wa'azi in wa'azi zai amfani, in kun ba zai baka bai. Ko ba lura ba, wannan ba ya da ma'ana. Duk da haka nan ne da annabawa sun daina wa'azi, da annabi Nuhu tuntuni ya daina wa'azi ko shi dai shekarar 50,000 yana ta yin wa'azi, ba su an samu bai fasa ba. Ai da sai ya ce ai ma ko na yi wa'azin ba amfani, bari in bai. Sai ba ce ba ne ya shekara 50 ko baya wa'azi ba, kullum yake wa'azin har da ya shekara 50,000, shekara 950 yana ta wa'azi bai fasa ba. Mutane na ta wucewa ba su ji wa'azin ba, amma bai fasa wa'azin ba. Bayan da aka ce in ka yi wa'azi ba za a ji ba sai ka fasa, wa ce maka kuma ba za a ji ba? Kuma ko ba za a ji ba ta fita ba, saboda haƙƙi ne. Ba inda ainihin sai mutum ya ji wa'azi ne za a yi masa, da ainihin sai a ce ba hikiman ma aiko annabawa a inda Allah ya san cewa mutanen ba su ba. Ba Allah ya halaka wasu mutane saboda sun san kiman annabawa ba, to Allah ya san ba su ba. Ai me yasa ya aika musu da annabi? An yanke musu hanzari, ba su ga azaba kawai gobe kiyama su ce me yasa aka yi mana azaba, a ce ai an gane ko ma muku wa'azi ba za ku zo shi yasa kawai sai aka halaka ku. Sun ce ai da an yi mana wa'azin alaba shi a halaka mu da hujja, amma yanzu an halaka mu da zalunci kenan. Eh mana, to sai zama da hujja aka halaka su. An aiko din mai da wa'azin sun ji ba su aiki. Saboda haka lazim ne kai wa'azi domin wa'azi na amfani. Ko ba a yi aiki da shi ba yana da amfani, domin kuwa wanda ya ji ko ya shirya wani lokaci ko kuma ya zama uzuri shi ke. To kuma dai amru bil ma'ruf shi ma yana da ka'idodinsa, akwai babinsa shi ma a fiqhu da yake wajibi ne a wajen cikin wajibobin addini, yana ƙarƙashin jihadi. In ka duba littafin risala na Imam Khomeini zaka ga babin amru bil ma'ruf ya yayi magana zantuka masu tsawon gaske kan al'amuran amru bil ma'ruf, ya kawo irin sifan shi mai amru bil ma'ruf da kuma salon yadda ya kamata ya amru bil ma'ruf da nahi anil munkar da sauransu da sauransu. Daga cikin abin da yake cewa ma har cewa kai mai amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar kar ka ji cewa ka wanda kake ma, domin tana iya yiwuwa ta wani ɓangare shi ya fi ka, bayan nufin ka fi shi ba ne za. Sannan kuma in kar ka gallaza masa, kar ka yi masa, kar ka yi kawai kamar misali ya yi wani abu kai ya nuna fushi ka ce Allah ma zai maka azaba ko abin da kamar zaka, saboda tana iya ko da yake yana aikata wani abin da Allah baya so, yana yi yana wani abin da Allah yake so. Da kuma dai za ka ga duk bayanan da ake yi da kuma ainihin amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar na ana yi da kamar yadda ya zo a tabakokin a hadisin nan shahararre mara aminkum munkar. To yana yi da hannu ko da baki ko da zuciya. To yi kuma da aka ce amru bil ma'ruf din zaka gamsu da abin da ya zama lazim ne. Kamar idan yaro yana wani laifi, yana wani abu ba daidai ba, idan ka dube shi ka kirma fuska, in ya isa sai ya bari ya wadatar, ba kuma sai ka daka masa tsawa ko ka ɗauko bulala ko ba lura. In kallo ma ya wadatar sai ka dalla harara kawai an gama. Hararan ma sai kai wanda ya isa, in sai ka yi mai sosan ne za a yi sai kai mai sosai. Saboda haka idan mutum ya kwansara fuska ma ya wadatar, za a daina munkari, ya wadatar sai ko bai magana. Idan kuma maganan ne to yayi wanda yake shi kuma har wala wanda ya gaba ya wadatar, ba sai ya gallaza ba alhali in ya sassauta. Ana an sani har inda lallashi zai yi a fara da lallashi, in bai yi lallashi bai ba sai a yi da dan a kausasa magana. To kuma har sa hannu shi ma za a ɗau gamsu da mataki mafi ƙasa ƙasa ne. Idan nuna ya tsaya ya isa kar a kai ga lakutan hanci, in kuma lakutan hanci ya isa kar a ɗauko bulala, in kuma bulala ta wadatar kar a ɗauko sanda, in sanda ta wadatar banda takobi. Ko ba lura ba, amru bil ma'ruf din hawa hawa ne, har ma idan kai matakin da ya wuce wanda zaka iya yi kayi laifi. Ana misali muhallin da zaka yi magana sai ka kai duka, to lalle kayi laifi. To kuma babban muhimmin abu kuma lalle mai amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ya tabbata da abin da yake aikata. Shi ma ya zama ya hana abin da ya hannu daga abin da yake hanawa, yana kuma aikata abin da yake cewa aikata.
Amma dai mutum ya duba nan zai ga bayanai sosai. Wannan mu a wurin mutum da yake ainihin wajibi ne cikin wajibobin addini, akwai tafsir ɗinsa a fiqh, kamar da ne maganan haji, shi ma za ka ga bayani. To da ni ce tafsir, sai na ji wasu a ce man tafsiri, nake ba tafsiri ke bayani, ana ce mashi tafsir saboda fasali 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 an rarraba shi ne ake ce mashi tafsir, wato an rarraba shi, an kawo shi sanka sanka. Tafsiri kuma daban, tafsili daban. To tafsili wani lokaci na kan ce sai a ce man tafsiri. To shi ne wato tafsirin wannan, wato bayanin sanka sanka kenan, yana nan a littafin fiqh. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. وكاغا kaga wannan ma ya daɗe magar fito da fili dangane da wa'tasimu bi hablillahi jami'a. Aka ce wala tafarraqu, sai kuma aka ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku zama kamar waɗanda suka rarraba, wa ikhtalafu, suka sassaba, min ba'd ma ja'ahum bayyinat, bayan bayanai sun zo musu. Su wane ne waɗannan mutane? Ku gaya mu. Ahlul kitabi kenan, Yahudu da Nasara. Su bayan a Taura da Linjila sun ga hujjoji da sauransu, duk suka rarraba, suka yi ɓangare ɓangare, wasu ma littattafansu daban, wasu ɗakunan ibadansu daban. In ka yi ba nasare ne, in ka tashi da safe ranar Lahadi za ka je waƙa, to in ka shiga wani wuri za ka yi masa waƙa, lalle ba sai da za su je ga gidan waƙon ku can, nan ba nan ne za ka kamata ka zo. Haka kuma Bible ɗinka, in ka je da Bible ɗin wani coci, wani coci sai a yi. Akwai wata da tana Kirista ta je wani coci, sai mai sa waƙa ɗin ya ce a duba sakin layi na kaza, shafi na kaza. Ta buɗe ta ana ta karanta, ba ta ga wurin ba. Sai ta tambayi na kusa da ita, har yanzu ni ban ga wurin ba ne, ina ne yake karanta? Sai ta duba, ta ce, ke wani irin Bible kika zo da shi? Sai ta zo ce, irin wannan zaki kawo mana? To kar ki sake zuwa mana da irin wannan Bible din. Ashe ita ba irin na wannan cocin din ba ne, kowanne da irin nasu. Wannan ta musulunta ne take ba da labari. Sannan ta fahimci ashe ma Bible din ma iri iri, ta ɗauka duk iri ɗaya ne. Sai wannan suka ce kar ta sake zuwa musu da irin wannan. To shine dai ta shiga musulunci saboda ta ga shi littafi ɗaya ne. To su kuma yanzu musulmi dan Allah ya sauke ko sun zama irin wannan ne. Ya ji wani yana ba mu labarin haka ne, ya ce wani a Lagos ya musulunta, inyamiri ne, sai musulunta, sai shiga ya je yana sallah tare da wasu gungun musulmi, ana wazifa kuma da shi. Sai wasu suka ce, ‘yan ƙungiya suka ce, haba kai kuma Emmanuel, kai da muka kana son addini sai ka je cikin wa'incan kuma kana yi. Yace ni ba Emmanuel ne suna ba, da kenan, yanzu suna na Muhammadu. Ku ce to Muhammadu, me yasa muka ganka ka je ka shiga cikin wa'incan mutane? Yace to ai na musulunta ne. Suka ce to ai irin wannan kai. Haka suka dai dinga damu shi, alhali da suna ciniki tare, ba su taɓa ce mashi musulunta ba. Sai rannan dai suka dame shi da ya ce to wai menene, ku ga man gaskiya. Suka ce bari ga gaskiya, ko in can ba musulmi ne ba. To sai ce to ainihin musulunci nake so. Sai ya dawo na ƴan ƙungiya. Su kuma suka ce kai kuma gashi mun ga kana son addini kuma ka je wa'ancan mutanen. Sai ce ashe ma ni na ma na shiga na ɗauka musulunci ɗaya ne, don Kirista daban-daban ne, ashe ma musulmin daban-daban ne. Sai koma kiristancin, ashe duk ɗaya ne ma. Rashin musulmi abubuwan da suke yana zama saddu an sabilillah. Su ba su addini maballanta na wani ga kyan sai bi. To kar ku zama kamar su kun ƙungiyoyi. Har shekarun baya mu ba mu san masallaci yana da sign board ba. Masallaci masallaci bai da sign board, ba a rubuta wannan masallacin suwa ne. Masallaci kawai masallaci ne, abin da a shari'a masallaci ɗakin Allah ne. In ka fidda wani fili haka ka gina masallaci, to baka ba ya tashi a naka har abada, ya zama ɗaki, ya zama na Allah. Kuma duk wani musulmi yana da haƙƙin ya sallah ba za ka iya hana musu ba. Amma yanzu sai mutane sun fara manna mishi alama masallacin kaza ne wa'annan, har ma sukan yi dambe da wanda ya zo zai musu sallah masallacin, sai a zauna ita dambe. A wani masallaci wani gurgu ya je da keken guragun shi ya kabbara sallah, yan agaji suka zo suka ce gaskiya ba yi sallah masallacin, aka dinga dambe da gurgun.
Agaji. To ainihin sai suna dambe da shi sai ya bar masallacin har aka gama huɗuba. Kun san ana huɗuba ana nutsuwa ne, amma su suna faman dambe. To shikenan yan agaji ana ta dambe dai har dai aka liman ya gama huɗuba ya kabbara raka'an farko, suna ta dambe da shi, in sun je da shi zai dawo. Can in aka fi kabbara sallah, da aka kabbara shi ma sai kabbara, sai su sun kabbara sai suka fasa nasu suka kawar da shi. To can har liman ya gama raka'a ta ɗaya, da ya shiga ta biyu suka ga zai yi ruku'u, sai musu su ma suka yi, sai shi ma ya samu ya kabbara. Da ana sallama kuma aka je aka shiga dambe da guru. Wai ba zai musu sallah a masallacin sa. Kai wannan lalacewa da yawa suke, Allah ya sauƙi. Wato in sabuwan ma irin da ake a Najeriya ma sai za ka ji kunyan faɗa a wani wuri, sai dai ka ce an a ce akwai bambance bambance a tsakanin ku, a ce ba za wanda ba za a rasa ba dai. In ka gaya musu wanda yake ba a ce kuma hukata ne. Abin daban da kai. To kar ku zama irin su wa'ancan da suka rarraba addinin suka zama ƙungiya ƙungiya, kowane da ɗakin ibadansu da littafin. Bayan duk ga bayani ya zo musu kan a cewa addinin Allah addini ɗaya ne. Wa ulaika lahum azabun azim. Su waɗancan wanda suka rarraba addinin su din wanda aka ce kar ku zama irin to su kan gobe kiyama azaba mai girma na jiran su. To kaga in kuka bi tafarkin su menene zai jira ku kuma? Wa iyazu billah. Abin da yake nufi ke ba a ce lakum lakum azaba, an ce kar ku zama irin su domin su azaba ke jiran su. To ma'ana in kuka yi irin nasu kuma abin da zai jira ku ke. Yaushe ne za su gamu da azaba babba? Yau mata biyar wujuhun wata suwadu, ranar da wasu fuskoki za su yi fari wasu su yi baki. Wato ainihin a nan duniya waɗanda fuskokin za su yi fari su ne waɗanda suka haɗu suka aka haɗa kai aka yi aikin kirki. Wanda fuskokin zai zama baki kuma wanda suka haɗu suka yi aiki akan shishigi da aikata laifuka da kai harare da kashe-kashe da kawo rarraba. Saboda wanda fuskokin za su fari su ne wanda suka aikin kirki suka haɗu suka taimaki juna akan haɗin kan al'ummar musulmi da yin aikin alkhairi da barin mummuna, ko ba lura ba. Wanda kuma fuskokin za su baki su ne wanda suka haɗu suka yi ta zagon ƙasa akan kar musulmi su haɗu, suka yi ta ɓarna, suka rarraba, suka yi ƙungiyoyi daban-daban da addinansu. Wa amma alladhina suwadadu wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Waɗanda fuskokin su suka yi bakiran nan za a ce da su kun kafirce ne bayan imanin ku, mala'iku za su tambaye su, a me ya same ku ne ku kuma da ba mun san ko musulmi ba ne, eh to gashi kuma yau fuskokin ku baki kirin ba haske, gun haske na masu imani ranan za a gan shi fes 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 fes. Ana faɗin cewa wani hadisi manzo ana cewa ta yadda zai gane yan al'ummansa kenan, saboda kowannen su zai bayyana fuskansa yana haske kamar wata daren 14. Saboda haka kawai in za a tattaro yan al'umma annabi ba wani wahala, sai a tattaro. To amma sai a ga su wani da wani an san a nan duniya yan al'umma annabi ne, amma kuma yau kuma an zo a tattaro mutanen annabi kuma wasu ga su fuskansu ba ƙirƙirar irin na Yahudu da Nasara. To me mala'iku za su ce musu? Sun san su ce ai wani mun san ka kuwa ba da ba kun tare da ku aka fartun ba da imaniku ko kun rarraba ne? Ce to ai ni dan ƙungiya ne. Ya ce aiki ki ƙungiya ya balle daga musulunci ya kafa ƙungiya. Na ga wa'yansu da suke su sun saba kungiyoyi sai su ƙoƙarin su ce kowa ma yana da ƙungiya, ko dai kuke da ƙungiya ku kwashi ƙungiyoyin ku can, mu addini muke. In ma kun ce mu ƙungiya ne, sunan ƙungiyar mu Islam. Ku kuje da ƙungiya ku je can ku yi ta ƙungiya. In ma kun ce mu ƙungiya ce, to ƙungiyar mu Islam. Ku kuje da ƙungiya ku je can ku yi ta ƙungiya. In ma kun ce mu ƙungiya ce, to ƙungiyar mu Islam. To sai a ce ko kun kafirce ne bayan imanin ku, ma'ana eh haka ne. Wato kun kafirce ne bayan imanin ku, saboda haka ma mala'iku sun ce fa buqul azaba bima kuntum takfurun. Kaga wannan ya nuna rarraba ya in yi tsanani zai kai ga mene? Fantara daga addini, wa iyazu billah. Domin rarraba sai a fice addini. To kaga tunda aka ce wala takunu kallazina tafarraqu, Kaga farraƙa ɗin nan yana kaiwa ga fita daga addini. Dama can gargaɗin da aka yi mana tun farko, Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. In kuka dakata Ahlul kitabi za ku mai ku kafirai. To daga cikin dakata su ko hadda wannan rarraba ɗin nan, duk su yana yayi musu daidai. Duk lokacin da kaga wani musulmi yana ƙoƙarin a rarraba, to lalle yana makafirai aiki. Wanda kaga yana ta kira a rarraba tsakanin musulmi da musulmi, lalle yana mai Yahuda aiki. Kuma kare sha mamaki gobe kiyama aka ce ina Yahudawa, za a ce ga karan sana, saboda shi ga shi yayi yahudanci amma bai kai martaban yahudu ba, sai ga karan sana sai ya bi su. Wa amma alladhina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillah, waɗanda kun fuskokin suka yi fariran nan to suna rahamar Allah, kun fiya khalidun, la su dawama ce. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Wa ina ayun Allah ne muna karanta maka su da gaskiya, Allah ko baya son zalunci, ya zalunci bayi, shi yasa yake musu bayani san ka san ka na abin da zai fishe su a rayuwarsu da duniya. Insha Allah za mu dakata nan, mun ɗan yi tsawon karatu, lokaci ya ɗan yi nisa. Yau 11 ga watan Rajab, wanda yake nufin kenan gobe 12, jibi 13, jibi Juma'a 13 kenan, Asabar 14, Lahadi 15. To da yake wannan wata na Rajab akwai ayyuka muhimmai a daidai wannan lokuta. Akwai aikin Nisfu Rajab, wanda shine ma mai wa shine muhimmin aiki din. Akwai addu'an Ummu Dawud, wanda ake son mutum ya bayan yayi azhar da al'asr ya keɓe a inda ba a ganin sa ko inda ba za a dame shi ba, ya yi su addu'a, karanta su ayoyi, surori da kuma su addu'o'i, wanda in yi sauri zai iya, wanda musamman ma yanzu da lokacin magarba ba ta yi da wuri, zai iya yi lokacin ya faɗo lokacin sanyi ɗin nan, lokacin da magarba ta yi da wuri, yakan zama sai ka yi yunƙuri sosai kafin ka iya gammala. Amma yanzu mutum da ya gama lalle zai iya kammala abin shi nan da nan kafin ma magarba. To kuma ita wannan addu'a dama ainihin ta samu wannan suna na Ummu Dawud ne saboda shi Dawud ainihin azzalumai sun kama shi, shine uwarsa ta je wajen Imam na lokacin tana neman mafita, sai ba ta wannan addu'a. To sai ya zama sai addu'a da wannan addu'an, kuma sai aka sako Dawud daga kurkuku. Alhali azzalumin wannan lokacin, Fir'auna wannan lokaci, ya so ya halaka shi ne. To shi yasa aka da yake wajen ita uwar Dawud aka samu wannan, sai an ce amma Ummu Dawud, ba Dawud dan ba Dawud annabi ba, wannan zamanin Imam Ja'far ne aka yi. Wata shi Dawud din yana da cikin sharifai jinin annabi a lokacin. To lokacin azzalumai sun kama shi suna neman su azabta, sai Allah ya ƙwace. To wannan lokaci da azzalumai suka ta da kaini, muna labarin ma na Sokoto shine na farko, sannan kuma daga nan hawa hawa za a yi, sai na wuri gari kaza, sai na gari kaza, ko ina za a yi. Saboda haka maganin azzalumai a haɗa su da Allah insha Allah. Ummu Dawud nan an yi a aika ma azzaluman Abuja da na Sokoto insha Allah. Sannan kuma akwai ayyukan daren 13 da daren 14 da daren 15, wayan salloli da akan yi raka'a biyu, daren 13 huɗu, daren 14 shida, kuma daren 15, wanda aka ce in mutum ya yi irin wannan a Rajab da Sha'ban da Ramadan ya sami alkhairan dukkan wayannan watanni uku. To shi ma kaga sai a tuna kenan insha Allah. Bayanai na nan a cikin Mafatihul Jinan insha Allah. Allah ka ganar da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ci, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana warhamna wa aslih ذات بيننا وألف بين قولوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.